Ahmad Tijjani Wuntu da kanshi yake gayawa. Yace da ya auren shi matar shi, ya ce a bukka suka zauna shi da ita a bukka. Yace yanzu da nake magana tana ina? Yace tana Makka. Yace kuma in na ga dama ta rinka tahiya kenan. Tunda Allah ya hore mai. Yanzu gashin Allah ya arzikin ana jin daɗi. A can da babu arzikin aka haƙura da abin da aka samu. To matsalar ma tun tana gindin mazaje yanzu. Namiji ne zai kai jikan shi 300, yana so a sayo mai gado irin na jika 500. Mace ta kwaso kwanakai, ta kwaso darurruka, ta kwaso balisoshi, ta kwaso kaza ta kama gida. A ina duka za a samu wannan? To dole iyayen ko su ma su matsa mai. A zo a ce sai ka ba da kuɗin uwar daɗi, yayar daɗi, wayekin daɗi, miƙin daɗi, mai murkasa kaza, abubuwa dai ga sunan duka waɗanda ka gani sai a yi auren a ce sadaki gaba da jika 50, amma kafin a ida auren ka kashe miliyan 1 da wani abu. Su wa'annan na daɗi daɗin nan za su tattaro mata kwano da kaza, dukan sai ka biya su a wayance. To kaga ashe laihin ma akwai laihin maza a ciki, wanda dukkaninmu ya kamata mu taru mu yaƙi wannan al'adu da suka sabawa addinin musulunci, waɗanda ma suke so su hana aure a cikin jama'a. Yanzu ga wani ba Allah ba wancan tashin da muka yi yake cewa shi yana son yin aure, ya ce ba wai in ya kama ta ba inda zai sa ta ko riƙewar ta, a kuɗin auren ne matsala. Cewa kuɗin auren ne, in ba da wani abu da na kama sunan shi. To akwai kuma wani bawan Allah wanda ya ce yanzu an yi auren shi ma duka a lokaci ɗaya, ya ce ma an yi auren gashi an bashi, an bar shi da bashi, yanzu yana na yana fafutukar yadda zai iya biya wannan basussuka. To me ya kai haka? Aure kamar yaƙi. Kullum idan na zo irin wannan, wani abu nake tunawa da aka yi a shekarun baya, wanda mun je mun shiga gidan Ahlus Sunna, ɗaliban mu ce kaza, ba ma iya ta iyayen Ahlus Sunna ne, to amma muna ga muna da wakilai a ciki. Muka je muka faɗa, aka zo aka ce mana to yanzu idan za mu tafi ga al'adu da ake yi, kasan a kowace tafiya za ka samu masu sama mutane takil, masu kawo tallan lafiya. Muka ce mu ba ma buƙatar wannan, tunda al'adu suna da yawa. Yanzu su ma wannan wanda zai aure wannan yarinya, muka ce mu fa ɗaliba ce kaza, mun so muke dai ta samu aure a je a zauna lafiya. Aka ce a dole sai an yi al'adu ne. Muka ce a yi haƙuri da wa'ansu al'adu, wa'ansu wanda muka san dole ne a bari a yi, amma wa'ansu da Allah a bar wannan al'adu. To mu muka ja kawunan mu a haka za mu je. Da muka zo ma muka zauna, irin rashin kumiya da aka yi, gara ma inda ma ba a yi hakan nan ba. A ƙarshe dai auren kamar wani rikici, kamar mun zo mun yi gaba ta shekarun dubunnai a tsakaninmu da su. Haka aka ƙare. Aka suka yanko wa'ansu kuɗaɗe aka ba su. Aka zo ɗaukan, muka ce to in muka zo ɗaukan amarya fa ba komi tsakaninmu da ku, ba komi. Da muka tashi mu ma muka ɗauko mota ƴar ƙarama, muka zo ɗauka, wuuu, suka jawo kawunan su, muka ce a kawai amarya muke so. Da muka shigo gidan amarya a ɗauko ta a ba mu sababi shi ma. Aka ce ku je ga ta can, kamar dai wani kashi ake nuna mana, ga ta can ku je ku ɗauki matar ku. To da yake ɗaliban mu ce, na ce wance tashi ki taho, tashi ki zo mu kai ki gidan mijinki. Ta shiga mota kawai, daga ita ya direba sai mutum guda ɗaya kawai aka kaɗa aka kai ta gidan mijinta. Sai daga baya su suka taka da ƙafan suka tai, suka taka sayyada. To irin wannan aure mai amfani shi, irin wannan ɗabi'u. A ƙarshe kuma Allah ya albarkaci auren, suka zauna lafiya. To abin da nake ishara a kai, yawanci irin wannan abubuwan su suka hana mutane da yawa. Ga matayen nan bila adadin ba aure, suna son auren fa. Gidan ma ƴan matan ma suna son su aurar da 'ya'yansu. Ga samari nan tubarkalla sun kai auren suna buƙata. Da an yi magana aure ya kaga suna ta dariya, suna son auren. Wani yana da jikan shi 300, 400, 500, amma ya san cewa ba su isa su mai aure ba a irin wannan mujtama da muke rayuwa. Gani yake ba za su ishe shi aure ba, saboda ya yiwu daga sadaki da kayan tambaya wa'annan kuɗi nashi sun ƙare. To kaga akwai matsala. Idan muna.